Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ba shi da laifi gurin sauya sunan wato Maryam Shetty da Mariya Bunkure. Wata gawa ta ɓata ana gab da binne ta, wadda hakan ya jawo ruɗani. Da ƙasashen ƙetare kuwa, ƙungiyar ECOWAS ta tsayar da ranar da za a yi sabon taro kan masu yunƙurin juyin mulki a Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a kuma ranar mu ta Litinin, 7 ga watan Agustan shekara ta 2023, wanda ya daidai da 21 ga watan Muharram na shekara ta 1445 bayan hijira da Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Ali Rabiu Ali Dadi. Sabon shugaban jam'iyyar APC na riƙo na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ba shi da laifi wajen cire sunan Maryam Shetty da Mariya Bunkure. Shugaban jam'iyyar na APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya ce surutun da mutanen jihar Kano suka riƙa yi a kafafen sada zumunta kan naɗa Maryam Shetty ne suka sa shugaban ƙasa ya canja shawararsa akan naɗa ta minista. A ranar Laraba ta gabata ne dai shugaban Bola Tinubu ya cire, wato ya aike da sunan Maryam Shetty da wasu mutum 18 domin naɗa su a matsayin ministoci a Najeriya. Sai dai aikewa da sunan Maryam daga jihar Kano ya janyo cece kuce musamman a kafafen sada zumunta a jihar, inda kashegari Tinubu ya sanar da janye sunanta tare da maye gurbinta da Dr. Mariya Bunkure. An dai yi ta gunagunin cewa Ganduje, wanda tsohon gwamnan Kano ne, ya taka muhimmiyar rawa wajen cire sunan Maryam ɗin da kuma maye gurbinta da Mariya, wacce tsohuwar kwamishina ce a gwamnatinsa. Sai dai a yayin wata tattaunawarsa da wasu kafafen yada labarai da daren Asabar, Ganduje ya ce surutun da aka riƙa yi ne suka canja tunanin shi Tinubu. Ko a jihar Kano da yawa cikin manyan mutane sun gabatar da shirye-shirye da kuma da dama suna sukan irin hotunan wato da wayar minista ɗin, inda suka dinga cewa bata dace da wakilcin Kano ba saboda suna gudun gori a nan gaba, saboda wasu wato hotuna da ta wallafa a shafukanta daban-daban, inda wasu ke cewa lalle mutunci ma na da ranarsa, ya kamata mutane su dinga tunanin gobensu gurin yin aikata abubuwan da suke aikatawa. A nan kuma wata gawa ta ɓata ana gab da binne ta, wanda hakan ya janyo rudani. Bacewar gawar wata dattijuwa mai shekaru 63 a yayin da ake shirin gudanar da jana'izar ta a ranar Asabar ya haifar da rudani a jihar Ondo. Gawar Mrs. Olajumoke Juliana Ogunsuyi ta yi batan dabo ne a ɗakin ajiyar gawar da ke unguwar Osi da ke garin Akure, inda iyalanta suka kai gawar da nufin yi mata jana'iza a ranar Asabar. Bacewar gawar wata dattijuwa wato mai shekara 63 kenan da ya haifar da rudani. Wata majiya mai kusanci da iyalanta sun ce bayan sun shafe awanni suna jiran masu kula da mutuware suka fito da gawar wato Mrs. Ogunsuyi, abin mamaki ba a ga gawar ba. Amma a ranar Juma'a dai suka je mutuwaren da ke asibitin koyarwa na wato jami'ar aikin likita Unimed domin ɗaukar gawar, sai aka nemi gawar sama da ƙasa aka rasa. Daga baya ya ce dai an gano an yi musanyar gawar ne da wata wadda za a binne a garin Oba a bisa kuskure. FRI ta rawaito cewa ta yi ƙoƙarin samun ƙarin bayani daga kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ondo Fumilayo Odunlami Omisanya, bai yi nasara ba. Haka zalika wakilai sun aika da rubutaccen saƙo, amma dai har yanzu ba a samu nasarar saƙon ba. Da ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban hukumar shugabannin ƙasashen da gwamnatocin ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake kira wani babban taron hukumar kan harkokin siyasa a jamhuriyar Nijar. Za a gudanar da taron a Abuja ranar Alhamis 10 ga watan Agustan shekara ta 2023, in ji wata sanarwa da aka buga a shafin intanet na ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka a ranar Litinin. Shugabannin na ECOWAS za su yi nazari tare da tattaunawa kan yanayin siyasa da abubuwan da suka faru a Nijar a yayin taron. Idan dai za a iya tunawa, mahukuntan ƙasar ta Nijar sun sanar a ranar Lahadi da ta gabata cewa sun rufe sararin samaniyar ƙasar tare da yin gargaɗin cewa duk wani yunƙuri na keta shi zai gamu da amsa wato mai ƙarfi da gaggawa. Sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da wa'adin ƙungiyar ECOWAS ta yammacin Afirka ya cika na miƙa mulki ga zababben shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum. Kada ya manta ana sauraron waɗannan labarai ne daga tashar mu ta ARA Digital. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu kuma mana subscribe a danna ƙararrawa domin samun labaran mu sababbi da dumudumin su. Tare da ni Ali Rabiu Ali wato Dadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.